Ku danna subscribe da alaman ƙaraura domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu a kowane lokaci.
Akan tsaro a ƙasar nan, ya ce gaskiyar magana shine harkar tsaro a Najeriya ta zama kasuwanci. Wasu suna ɗiban kuɗin ƙasa da sunan tsaro. Wannan shine gaskiyar abin da yake faruwa a ƙasar nan. Harkar tsaro ta zama mai kasuwanci. Ni kuma zan ƙara muku da cewa jinin talaka ya zama kayan kamfen a ƙasar nan. Don me lokacin da zaɓe ya kusa sai kashe-kashe ya ƙaru? To kamata ya yi talakan Najeriya ya gaya wa 'yan siyasa, ko dai ku hana kashe mu ko kuma mu ƙi yin zaɓe. Sharaɗinmu kenan, ko ku hana kashe mu ko kuma mu ƙi yin zaɓe. Wannan shine sharaɗinmu. Idan ba ku sa an daina kashe mutane nan da ranar zaɓe ba, to mu kuma ranar zaɓe ba za mu fito ba. Domin ranmu ya fi wata dimokuraɗiyya. Duk duniya demokuraɗiyya kare ran ɗan adam ya kamata ta dinga yi, ba sawa a dinga kashe mutane a banza a wofi ba. Wai a je hanyar jirgin ƙasa a sanya mata bom, kuma a biyo da harbe-harbe, kuma wai a shiga cikin first class a ce wannan kai ne wane, zo nan. Wato ma 'yan ta'addan sun fi jami'an tsaron Najeriya hanyar samun labarin intelligence, sun fi su sharing ɗin intelligence, sun fi su managing ɗin intelligence, har sun kai ga za su iya zuwa su kai farmaki. Ina intelligence ɗinmu suke? Wani ma kaji zargin da ake yi shine a cikinsu akwai masu ba su kayan aiki ko labari. Saboda haka lokaci ya yi da za a gaya wa hukuma sharaɗin talakan Najeriya ya zama guda ɗaya kawai: ku hana kashe mu mu fito zaɓe, ku bari a kashe mu ba za mu yi zaɓe ba. Tunda ku ba abin da kuka sani sai zaɓe, to mu kuma sai mu gaya muku yaren zaɓe ɗin. Ba dai sai mun je ko magudin za ka yi, sai mun zo mun jero a layi sannan tukun kai ka ce an jefa ƙuri'a 1,000 kuma ka ci 3,000. Ko ba haka ake zaɓen ba ne? A ƙirga ku a layi a ce ƙuri'ar da aka jefa kwata-kwata guda 1,000 ce, a 1,000 ma guda bakwai ta lalace, amma shi kuma Malam Rigimau yanzu abin da ya ci a wannan mazaɓa shine ƙuri'a 7,000. Haka fa ake mana a ƙasar nan. Duk mun haƙura, hanya ba kyau mun haƙura, talauci mun haƙura, tsadar rayuwa mun haƙura, ƙarya mun haƙura, kwashe kuɗin ƙasa mun haƙura. To ku ban mu mu zauna da ranmu kuma ba zai yiwu ba. Saboda me? Haka wannan shine ƙa'ida, kuma ƙa'idar ita ce mu gane cewa ɗan adam tun da ya zo duniya abin da ya sani addu'a. Saboda da zai zo duniyar matsala ce ta kawo shi. Wace irin matsala? Matsalar da ta kawo shi shine shaiɗan ya yaudari kakanmu Adamu. Shaiɗan ya yi me? Ya yaudari kakanmu Adamu. A lokacin Annabi Adam yana cikin aljanna, shaiɗan ya zo ya yaudarar da shi. Ka san da me shaiɗan ya yaudari Annabi Adamu? Dawwama kar a mutu da mulki. Da shi aka yaudari ɗan adam. Shi yasa mulki bala'i ne. Idan mutane suka damu da shi fiye da kima, ya zama musu bala'i. Kuma abin da aka cusa mana a zuciyarmu kenan mu 'yan arewa. Kawai ana magana, ai yanzu wallahi in kuka bari suka yi mulkin nan shi kenan, daman ɗan abin da ya rage a hannunku kenan. Wai ka ji a hannunku? Don Allah ka duba hannunka, don Allah akwai mulki a ciki? Tsakani da Allah ka duba hannunka, kai da kake ake magana ake yaudaranka wai mulki a hannunku. To duba hannunka, akwai mulki a ciki ne? Kyakkyawan naira ma akwai a hannunka ne? To ta yaya aka yi kuma mulki yake hannunka?
A hannunsu dai. Sai a ce muku in ba mulkin nan shi kenan. To yanzu dan Allah, wannan tsiyar da ake mana, akwai gaba da ita ne? Akwai gaba da wannan tsiyar da ake mana? Hanya daga nan zuwa Kaduna ta gagare mu, mota ake shiga, da motar ta gagara, an koma jirgi. Yanzu jirgin ma a je a sa masa bom, a kashe mutane, a ɗebi wasu a kai su daji. Mutanen da suke daji, 'yan Najeriya da suke daji a hannun 'yan ta'adda, Allah kaɗai ya san adadinsu. 'Yan ta'addan nan suna cin karensu ba babbaka, yanda ka san wata ƙasa ce mai zaman kanta. 'Yan ta'addan nan haka suke. Kuma ka lura da wani abu guda: idan fa an kashe mutanen, ƙwaƙƙwaran wanda zai je ya ce musu ma wayanda aka kashe ɗin, ɗan masu rai ɗin da ba su mutu ba, ya je ya ce ya jiki, Allah ya, sai an yi sa'a. Mun yi sa'a ma wannan karan, wai an tura mana mataimakin shugaban ƙasa ya je Kaduna ya musu jaje, ko ba haka ba ne? Shi shugaban ƙasan ya wuce ya je Kaduna ya musu jaje. Ku je ku duba tarihi, so nawa ya je Kaduna campaign? Ko bai je Kaduna campaign ba? Lokacin yana neman ƙuri'a bai je wajen 'yan Kaduna ba? Amma jirgi bom ya tashi a hanyar Kaduna, ba zai iya zuwa Kaduna ba, sai ya zauna ya ce wai ya yi Allah wadare. To ai komai lalacewar mutum a Najeriya zai yi Allah wadare. Ɗan ta'addan ne kawai ba zai yi Allah wadai ba. Gwamnati muke so ka yi, ka yi gwamnati, ba ka yi Allah wadai ba. Ka sa duk inda 'yan ta'addan nan suka shiga a je a tono su, duk inda suke samun kayan aiki a datse, duk wanda yake ɗaure musu gindi a kama shi a hukunta shi. Ƙarfi ne gwamnati, ya 'yan uwa. Ba a, kamar na masu magana suka ce, ba a bori da sanyin jiki. Daka ba a gwamnati da lallaɓawa. Gwamnati kamawa take, ta murɗa, ta karya, ta murɗa, ta kashe. Haka muke so. Abin da muke so a ƙasar nan kenan. Duk wanda zai hana talaka zaman lafiya, a nuna masa ƙarfin gwamnati, a wulaƙanta shi don talakan Najeriya ya zauna lafiya. Talakan Najeriya ya sayi zaman lafiya har da kuɗin aljihun shi, in ba ku sani ba. An yi wani kati da ya dinga kankarewa yana turawa don ya zauna lafiya. Ko jari ya saya, hannun jari ya saya ne a kamfanin waya? Kuɗin me ka tura, ko baka tura ba ne? To ai kai ne ma matsalar. Baka tura wa gyatumarka ba, ka je ka tura wa wani wai. Allah ya sa mu gama lafiya. Saboda haka da aka yaudari Annabi Adam ya fito daga aljanna, sai ya gane cewa fa Allah ya yi fushi da shi, don haka ya samu matsala. Ya samu matsala, Allah ya yi fushi da shi. Ya rikice zai tafi, sai ya ji murya na cewa, "Kai Adamu, ina za ka?" Shi da ya tsorata ne, ya yi wa Allah laifi, da haka zai gudu. Sai Allah ya kira shi, "Ina za ka?" Sai Allah ya karantar da shi kalmomin da zai faɗa ya zauna lafiya. Shine fatalaka Adamu min rabbihi kalimatin fataba alaihi. Menene kalimat ɗin? Shine yana na a cikin sura ta 20, ba ita ce Ɗaha ba? Ku tambayi alarammomi. Qala rabbana zalamna anfusana fa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Sai suka dinga cewa, "Ya Allah, mun cuci kanmu." Maganin bala'i kenan. In bala'i ya zo ka ce me? Rabbana zalamna anfusana, Allah, mun cuci kanmu. Ba wani ne ya cuce mu ba, wallahi ba wanda ya cuci 'yan Najeriya. 'Yan Najeriya mu muka cuci kanmu, ko kuma ka takaita ka ce ba wanda ya cuci 'yan Arewa, mu muka cuci kanmu. Muka ƙi yin abin da ya kamata, muka lalata zamantakewa tsakanin dattawa da ƙanana.
Aka zo aka koya mana cewa ai duk arewa ba dattijo. Ko ka manta lokacin da kuke faɗa haka? Ka manta? An faɗa ko ba faɗa ba? To ni tun lokacin na ce ni ban yadda ba, babana dattijo ne. Ko ba haka ba ne? Ai dole akwai dattijo, dole kuma yanzu wa'annan dattawan muke nema yanzu. Dattawan arewa, ku yi haƙuri, amma ku dawo ku yi abin da ya dace. Ku dawo ku yi abin da ya dace. Abin da ya dace kuwa shine kowane ne zai zo ya yi mulki a ƙasar nan, to ku gaya masa mu fa muna da buƙata. Ha? Kowane ne zai yi mulki a ƙasar nan, to ku gaya masa cewa muna da buƙata. Ba mu da muka gan mu mun zo gabanka ko ka zo wajenmu neman ƙuri'ar jama'anmu ba. Al'umman muna da buƙata. Kai ɗan arewa, talakan arewa, me buƙatar ka? Kaji wani ya faɗi babba, zaman lafiya ya fi zama shugaban ƙasa. Da ne ake cewa ya fi zama ɗan sarki, yanzu an canja, zaman lafiya ya fi zama shugaban ƙasa. Ku zauna lafiya, ko shaiɗan ne yake mulki ba a kashe ku, ya fi a ce wai kun samo wani sahabin ƙarya ana kashe ku yana dariya. Ku tsaya ku gaya wa kanku gaskiya. Bayan zaman lafiya me kake buƙata kai ɗan arewa? Ban ji ba. Abinci, ka ji gaskiya. Abinci, ba dalar ƙarya ba fa. Abinci a kasuwa, ka je kasuwa ka sai abinci da farashi mai sauƙi, abin da kake nema kenan. Bayan shi ilimi, ‘yan uwa, duk wanda ba zai ce zai ba ku ilimi, ma'anar ilimi kuma shine makarantunmu su zama suna aiki. Amma bini-bini a rufe mana makarantu, a je yajin aiki, ‘ya'yanmu suna zaune. Kaga wancan ɗana ne, na masa registration da ƙyar, ba shi kaɗai ya shiga jami'a ba bana. Da za su admission ɗin ma sai da haka aka samu. Na gama registration aka ce ya zo ya zauna, wai ana yajin aiki. Na ce to ɗauke mara kai ta ɗaukan hoto na, ba shi kenan ba. Inda na yi karatu kai ma ka je ka yi irin shi, kai ma ka shiga kyamarar. Ba zai yiwu a ce 'ya'yanmu suna zaune a gida kuma naku suna can a Ukraine ne? An dawo da na Ukraine, bom ya koro su. Amma wasu suna can a America, wasu na Ingila, wasu na Faransa, wasu na Germany, wasu na Dubai, wasu na kai har ma an fara yin digiri ɗan kwatano a Najeriya. ‘Ya'yanmu kuma suna zaune a gida, kuma kuna zaune kuna cewa wai kuna wakiltan talaka. Ba ku san mu ba sai ranar da za ku ce mu yi layi ku ƙirga mu. Mu shanu ne da za a ce mu yi layi a ƙirga mu duk shekara 4? Mutane ne mu. To ku nuna mana mu mutane ne, ku tsare mana rayukanmu. To bayan wannan, dattawa ku gaya musu, ɗan arewa bayan ilimi yana son mutunci, yana son ya zama mai mutunci. Kar ya je zai shiga wani waje a ce Bafulatani ya tsorata. Ko ba haka ake zaune ba yanzu? Yanzu duk inda ka shiga da an ce ma Bafulatani, me ya faru kenan? Daraja ka aka yi ko wulaƙanta ka aka yi? To ka ɗauko tun daga lokacin Shehu Usmanu, Bafulatani mai daraja ne ko ba mai daraja ba? Wa ya lalata darajar Bafulatani? Kuna ina aka bar Bafulatanin nan babu ilimi? Kuna ina aka bar Bafulatanin nan technology, kimiyyar da za ta sa a yi kiwo a wuri ƙanƙani a samu sha nama da yawa da nono da madara da yawa, ba ta zo hannun shi ba? AK-47 ta zo hannun shi. Ka je ka kalli average Bafulatanin daji, ka tambaya, dan Allah, In ba zalunci ba, me ya kai bindigar ma wajen shi tukun? Mu ɗauka ba Fulanin ne suke yin wannan ɓanna, to shikenan, ta ina suka samu bindigogin? Saboda haka ɗan arewa yana son shugaban da zai samar masa da mutunci. Ba shi shugaban ya yi mutunci mu kuma mu wulaƙanta ba, a'a, mu yi mutunci gaba ɗaya da mu da shi. Ɗan arewa yana so a rage masa talaucin da zai sa 'ya'yan shi maza, 'ya'yansa ƙanana su je suna bara, mata su je suna bara, tsofaffi su je suna bara. Ka duba yadda mabarata a wannan lokacin ƙaruwa suka yi ne ko raguwa suka yi? Ƙaruwa suka yi. Ina kuke dattawan Najeriya, dattawan arewa, ina kuke wannan abu yake faruwa da mu? Abin da muke so ku gaya wa duk wanda zai zo neman ƙuri'ar mu nan gaba kenan. Idan ba ku gaya mana wannan ba, za mu yadda mu sake komawa da wancan zance a ce babu dattijo a arewa. Mu mun san akwai ku dattawa, muna girmama ku, muna ƙaunar ku, muna ganin darajar ku, amma wallahi idan ba za ku iya cire mana kitse a wuta ba, to ba ku da amfani. 'Yan siyasanmu na arewa, wallahi idan ba za ku iya cire mana kitse a wuta ba, wallahi ba ku da amfani.
Maka ba ne. Yau haka musulmai suka zama. To shi yasa har rashin haɗin kanmu da ƙin junanmu ya kai mu matakin da yau hatta ko kisa za a yi mana, mun yadda a kashe mu, ba za mu iya haɗa kai domin matsalan mu magance matsalan kashe mu da ake yi ba. Wannan matakin, wannan ƙiyayya ya kai mu wannan matakin. Yanzu ba ga hare-hare ne ake kaiwa ko ta ko ina arewacin Najeriya ba. Amma ka je ka duba duk inda suke da haɗin kai, za ka samu wannan hare-haren na karanci a wannan yankin. Ina gaya maka wannan haka yake, saboda ni na yi interview da mutane da dama da suke wannan yankin. Akwai guraren da da zaran sun samu labarin cewa kana daga cikin informal na masu kai wato ainihin labari zuwa ga 'yan bindiga, za su kashe ka ne ko kai idan gidan waye, kisa ne kawai. Da haka suka samu zaman lafiya. Amma ka duba yadda rayuwar take a yau. To shi yasa shi lamari na Ubangiji Allah subhanahu wata'ala ya san dalilin da yasa yake jiho musiba da bala'i a cikin bayi, ba don kuma ba sai don saboda wata dalili da kuma hikima irin tashi. Yasa ko yanzu abin da ke faruwa a yankunanmu, ai kun ga abin da ya faru kwanan nan na hare-hare da aka kai titin jirgin ƙasa. Kun ga labarin mutanen da aka kashe, kun ga jikkata mutane da aka yi. Duka wannan fa yana zuwa ne ta sanadin rashin bin dokar Allah da kuma wa tunanin wai za ka iya ma Allah wayo, ba za ka ma Allah wayo. Aina ma takunu me yudrikumul maut, sai ce walau kuntum me fi burujin mushayyada. Matsalar da ka samu, Allah yana jarabtar mu da musibu kala-kala. To amma a daidai lokacin da ake jarabtar mu da wannan musibin, madadin mu sake dawowa mu gyara alaƙar mu da Allah, a lokacin muke sake dilmiya cikin sabon Allah. Muna nuna ma Allah cewa mun isa, shi kuma Allah yana nuna mana izzarsa da buwayarsa. Sannan babban matsalar da muke fama da shi, ba ma addu'a. Addu'o'in da muke ya karanta, kuma a duk sadda mutane addu'arsu ta karanta, to musibinsu zai yawaita. Amma idan addu'a ta yawaita, musibu za su karanta. Ƙa'ida ce ta Allah. To saboda haka wannan mataki muna jajanta mai 'yan uwan musulmai da wannan harin ya same su a hanyar Abuja Kaduna, kuma mun sake jin labarin an sake kai hare-hare wasu gurare. To saboda haka yana nuna mana cewa 'yan uwan musulmai da suke can cikin wannan yanayi, in an shiga watan Ramadana a yawaita addu'a, tunda yanzu gashi za a shiga watan rahama, watan da Allah yake jin kan bayansa, yake karɓan addu'an bayansa. Da an shiga wannan watan mutane su yawaita addu'a. Duk lokacin da addu'a ya yawaita, to insha Allah ta'ala Allah ko fushinsa yakan sassauta, sannan Allah yakan kama bayansa ɗauki da rahama. Amma in kana tunanin cewa gwamnatin ƙasar nan ne za ta iya kawo muku mafita, wai yanzu ana cewa daga cikin matakan da za a iya ɗauka kacal don kawo ƙarshen hare-haren jirgin ƙasa shine wai idan jirgin ta tashi, jirgin sama ta raka ta.
Shine abin da za a yi mu. Jirgin sama ta raka ta tafi. Kuma wai za su iya juran haka? Kullum jirgin sama ya taso, nawa take dako, so nawa take a rana? Zuwa da dawowa a ji a kai. So uku, wasu rukukan dai so biyu. Jirgin ya zo, sai ya zo, mutane sun hau a sake, kuma yana na cewa ba za ku yi maganin matsalar ba sai ta wannan hanya. Ba a san inda suke ba ne. Har fa aka zo aka yi wannan abin fa, 'yan ta'adda nan sun zo sun kashe mutane, har suka shigo jirgin suka kwashi wanda za su kwasa, sannan suka iya guduwa da su. Babu wani abin da aka iya illa an ce an kora su kawai. Amma wai da aka tafi da su an kwato su? Ba kwato su. Sun tafi kenan. Daga cikinsu akwai mata, daga cikinsu akwai yara. Shi kenan magana ya gare. Sai kuma wata labarin. Ko yau ɗin da an kai hari cikin Zaria, an kashe na kashewa. So meye mafita? Ci gaba da kai kokenmu zuwa gaba shugabanni ko kokenmu zuwa ga Allah? Zuwa ga Allah. Domin shi Allah ya fi su tausayi ai. Ya fi su kishin bayansa. Kuma shi ya halicci wannan bayan. 'Yan ta'addan ma shi ya halicci su. Da haka in ka gaya ma Allah majiƙai, to matsalan mu.